Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Arewa kashi na biyu. Suna sauka a airport, Fatush ta kira Fuad wanda already yana airport ɗin, ta sanar masa sun sauka. Tun kafin ta kashe wayan ta ga Jasmine ta kwasa da gudu tana faman washe baki. Kallon direction ɗin da ta yi ta kalla, ta ga Fuad ne tsaye ya buɗe mata hannu yana ta faman mata fara'a. Faɗawa jikinsa ta tana ihun "Hammana, hammana." Tsafe ɗaga ta sama yana mai faɗin, "Honey, kin sauka, kin sauka." Ta daga jikin nasa. Gaisa da Fatush yana mai da Jasmine hannunsa. Da fara'a ta amsa tana cewa, "Fuad, ka biyo ƙatuwar budurwar nan ka ɗauke ta a hannu." Shafa gefen fuskar ta yace, "Ai babu komai, Aunt Fatush. Ai ƙatuwar budurwa ta Hamma Fuad ce, so babu komai idan Hamma Fuad ya ɗauke ta ko fine girl ɗita." Ta da kai tana ƙara faɗaɗa murmushinta wanda yake bayyana dimples ɗinta mai kyau. Gaban motan ya buɗe ya saka ta, Fatush ta shiga baya tana girgiza kai tana murmushi. Tuƙin motan ya fara yana ce ma Aunt Fatush da Abu, tana ce yana ce ma Aunt Fatush da Abu ya ce musu, ya ce mun za ku zo. Na yi tunanin fa za ku je Ohio ɗin, ni ma dai surgery na yi da safen nan, shi yasa ban samu zuwa ba. Amma kowa da kowa sun je can, amma ba kwana za su yi ba, amma kwana ɗaya kai za su yi. Ai dama kam ko surgeons, ai ku surgeons ai ba ku shirya wa surgery, ba ku shirya wa surgery. Duk lokacin da ya kama sai an yi ne, ba daman tafiya kan, musamman surgeon kamar kai wanda ya san me yake, cewar Fatush. Duk yayin da suke, idanun Jasmine yana kan Adam Apple ɗinsa yadda yake kaiwa da dawowa. "Hamma Fuad, ka ƙara kyau wallahi. Ka min kyau sosai yau ɗin nan. I like you and I want to be your wife." Maganar Jasmine ta kara da kunnuwansu lokaci guda. Sakin baki Fatush ta ce, "Jasmine." Juwa ta kalli ta ce, "Menene, aunt? Last time na ce I don't like Hamma Shurem kina faɗa, yanzu kuma I said I like Hamma Fuad, still zaki scolding ɗina. And I mean it, I want to marry Hamma Fuad. He's kind and handsome, unlike Hamma Shurem." Fatush za ta sake magana, Fahad wanda magana Jasmine ɗin ta yi masa daɗi har zuciya ya ce, "Oh aunty, please ki rabu da matana haka." Murmushi ya yi mata mai kyau ya shafa cheeks ɗinta ya ce, "Kar ki dami 'yar ƙanwata, matar Hamma Fuad." Da muryarta ta kalli Fatush ta ce, "Kin gani, Aunt Fatush, kar ki shiga tsakanina da Hamma Fuad, shi ma yana so na." Ta dai Fatush kunya abin da Jasmine take ne falranta. In ma banda yaro da abinsa, sai nan gaba idan ta tuna ita ma ya bata kunya. Haka ya ta tsokanar Jasmine yana janta da hira, ita kuma tana ta sakar baki tana ba su labarai iri-iri. A kwana 2 da suka yi a gidan Jasmine ta ƙara shiga ran Fuad. Dan a ranar da 'yan gidan ma za su dawo, tare da ita suka tafi babban asibitin sa na F Sadauki Hospital. Ko da suka dawo, Fatush suka tarar a part ɗin da Abu yayi domin 'yan uwansa. Tana zaune tana yanke kumba ta ji an ɗane ta. Kada kai ta ce, "Jasmine, kina kallon nails cutter ne kusa ne a hannuna, amma kika ɗane ni haka." A tare suka jiyo gabanta har da Akila da ke tsaye bayan Abida da ta ɗane Fatush suka ce, "Aunt, ina Jasmine?" Aje abin yanke farcen ta ce, "Ashe yara na ne." Fadawa jikinta suka yi suna gaishe ta cike da murna. Ƙara tambayar ta Abida ta yi Jasmine, tashi ce tana cewa, "Zilaziya, ai ta bi Fuad asibiti, amma ya kira ya ce suna hanya yanzu. Ku zo mu je mu gaisa da mutanen gidan." A tare suka nufi fatsin Hajiya Ziyada. A falo tarar da ita tana mitan yadda su Akila suka ajiye akwatunan su a gurin. Tana jin sallama Fatush ta ajiye kaya ta juya da fara'a ta ce, "Kai Fatush, maimakon ki bari na zo da kaina na gaishe ki. Wallahi yanzu nake shirin zuwa, don fitowa na kenan na zo na ga ashe ko kayan sun nan ba su ɗauke ba." Zama Fatush tana cewa, "Ai kuwa da yara na suna ɗaukin gani na, ke kuwa ai an kwana biyu." Zama ita ma sai suka gaisa cikin mutunci suna ɗan taɓa hira inda Abu ya shigo tare da Shirem. "Fatush, sannunku da zuwa, mun bar ku gida kwana 2 ku kaɗai ko?" Cike da girmamawa da kunya ta ce, "Ai kuwa Hamma, babu komai, mun same ku lafiya." "Alhamdulillah," ya bata amsa yana zama kusa da matar shi. Ƙasan kujerar da Fatush take, handsome Shirem ya zauna yana gaishe ta kansa a ƙasa. Dariya irin ta manya Abu ya ce, "Kai kan ban ga yaushe zaka daina jin kunyar Fatush ba, ko dai surukantaka za ku yi ne?" Ƙara ƙasa kai da kai yana murmushi, ta kuma ta ce, "Ni ma dai Hamma na rasa wannan kunya ta da matukin jirgi yake yi haka. To ina taya ka murna, yau cikin family ɗin Arda Muallim Sadauki mun samu babban matukin jirgi wanda abin farin ciki ne. Allah Ubangiji ya sa maka hannu, ka hau lafiya ka sauka lafiya. Allah ya kwaɓe dukkan wani tsautsayi da ke cikin aikin." Amin suka amsa baki ɗaya. Sauran 'yan ƙarwaka Jasmine ita ma dai burinta kenan. Ni tun tana bani dariya ma na haƙura na ce Allah ya taimaka. A babbar magana ai kuwa in dai tana so za ta iya, ba a discouraging ɗinta a irin wannan abin. Ya kamata a ringa ba ma yaro ƙarfin gwiwa. Ka ji Bashirin ƴar ƙanwata ka sai a bata guidance a lokacin maimakon in lokacin yayi. Ko me kika ce maman su? Cikin jin daɗi Hajiya Ziyada ta ce, "Ai kuwa dai Abu, ni 'yar tawa ma tana ina ne Fatush?" "Wallahi ta bi Fuad asibiti, an ɗazu ya kira ni ya ce min suna hanya." Tashi Shiram ya dan ya kosa da jin wannan fitinanne yarinya, in ban da rawar kai uban me za ta je yi gurin aikin Fuad? Ko da yake shi ya fita. "Abu, bari na je na dan watsa ruwa." Kada kai Abu ya ce, "Ya kamata ka je, yau za mu family dinner, an jibi za mu je Adamawa wannan karan."
Har da ya ce an masa laifi an gama karatun Fuad ba a je can ba. Sai daga baya ka kuwa dole wannan karan aje, ka san halin Ardo. Ai kuwa da yanzu zai tashi hankalin kowa, Fatush ta faɗa tana murmushi. Fita Shirame a ransa baya son zuwa Adamawa wannan, amma ya san halin wannan kinibabban tsohon, yanzu zai tashi hankalin jama'a. Yana shiga ɗakinsa ya fara rage kayan jikinsa. Chocolate skin ɗinsa ne ya bayyana. Wasu abs ɗinsa masu ɗaukar hankali suka bayyana. Towel ya ja ya ɗora a ƙugunsa, sannan ya ƙara ƙyalƙyala gemunsa wanda yake sol, baka ganin ɗigon gashi ko kaɗan, sannan ya faɗa wanka. Shirem saurayi ne mai kyau da kwarjini, ba za ka kira sa fari ba, ba kuma za ka ce masa baki ba. Duk gidan shine mai wannan kalar fatar, saɓanin sauran duk farare ne irin na Fulani. Idanunsa irin gajiyayyun nan ne da ake kira sexy eye, sai hancinsa ba mai yawan tsayi ba. Lips ɗinsa full lips ne, sai yalwar dagira. Abu ɗaya ne yake haɗa sa da mutane, wato miskilancinsa, wanda mutane da yawa suke kira da girman kai. Shi mutum ne ba mai son tsoma hancinsa cikin al'amuran mutane ba, wanda hakan ya dawo ya ɗauko ne daga gurin mahaifiyar kakansa, mahaifiyar Abu, kakarsa kenan. Amma Arda kuwa gidan rediyo sai dai nashi surutun da fasaha a cikinsa. Duk mai sauraronsa zai gane hakan, sannan shi mutum ne mai yawan barkwanci. Kwada Fuad suka isa gida da zumuɗi Jasmine ta yi hanyar gida, don ba domin lokacin yi gudu gudu ta Abba ya mata faɗa ba, da da gudu za ta shiga. Tunaninta kada a ce ta ma Hamma Fuad yarinya, shi yasa ta ƙara rage gudun, dan ita fa a yanzu ta riga ta gama gano cewa ita fa matar Hamma Fuad ce. Da ranar Fatush na kallon wani Indian film ta ga Samson na budurwa da ta shiga da gudu ta tarar da in-laws ɗinta, wanda hakan yasa aka fara fasa auren. So idan ta duba tana son zama matar Hamma Fuad, which makes su Abba in-laws ɗinta. Na haka ta nutsu ta shiga gidan. Kasa riƙe kanta sai da ta yi arba da su Abida da Akila, sai Little Mimi da ke zaune tana shan cornflakes. Ihunsu suka gama duk bata kula da su Abu ba, sai da ya ce, "Yarinya na Abu, yarinya Abu, hala baki ga Abu da mama ba." A nutse ta gaishe su tana sim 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 da kai. Da daddare suka fita baki ɗaya su dinner a Lerico, babban fancy restaurant ne wanda yake sai wane da wane. Ko inda Jasmine take shirin bai kalla ba, ita ma tunda ta kalle su sau ɗaya ta ga bai kalle inda take ba, sai ta share sa, ta ci gaba da hira da su Akila. Amma ta sa a ranta za ta je ya bata labarin yadda zaka zama pilot daga baya, domin yadda yake wani shan kamshi kawai burge ta yake. Ta kasa cirewa a ranta. God, she can't wait to be a pilot. Sai 10 suka koma gida, don haka kowa ya wuce ɗakin sa ya kwanta da zumar washe gari za su wuce Adamawa. Dan tsabar zumuɗi, tunda Jasmine da Twins suka tashi sallar asuba ba su koma ba. Suna sallah suka yi wanka. Har gari ya waye ba su koma ba, suna hirar makaranta. Kowa ya fito don karyawa amma babu Shurem. Abu ne ya ce, "Wai ina captain ɗinmu ne, ko har yanzu habit ɗin rashin breakfast da wuri yana nan?" Ai kuwa Abu yana nan fa, cewan Fuad. Aje kofi Jasmine ta ce, "Hamma Fuad, ina pink teddy na? Na bar sa a motanka." Dafa goshi sai ya ce, "Kash, na manta ban ɗauko miki ba, sai da na koma zan ɗauko file na ganta a mota. Amma na kai miki ɗaki na, yana kan bed ɗina, je ki ɗauko. Na miki combing kanta abin baki ga abin burgewa." Dariya suka yi baki ɗayan su jin ƙarshen maganar Fuad ɗin. Kai tsaye part ɗin Fuad ta tafi, a inda bata manta da ɗakin farko shine nasa. Na biyu kuma ba ta mantawa nan ne ta sha ɗan banzan duka gurin Shirem. Kai tsaye ta mun da handle ɗin ta saka kai ta shiga. A zaune ta tarar da teddy bear ɗin nata, ƙara sa ta tana murnar ganin teddy ɗin nata, don ita ce favorite teddy ɗin da Daddy ya bata a matsayin birthday gift ɗinsa. Ɗaukan teddy ɗin ta yi kissing nata akan hanci. Jiyarwar da za ta yi shi kuma yana fitowa daga banɗaki, daga shi sai three-quarter baki. Kallonsa ta daga sama zuwa ƙasa, sannan ta ƙara mai da idanunta kan cikinsa inda pack ɗinsa suke. Sakin teddy ɗin ta ce, "God is great, abs." Ƙarasawa ta inda yake ta sa hannu ta taɓa cikinsa. Tana mai cewa, "Abs, oh my God, irin abs ɗin nan suna burge ni, irin abs ɗin can na Elibe, irin abs ɗin kan na Elibe da na gani mommy na kalla. Ina son abs wallahi." Wani mamaki ya saukar masa lokacin da ta kai hannu kan cikinsa. "Just deliver." Hannunsa ya cire ya kama kunnenta da ƙarfi wanda sai da ta yi ihu. Shi ya sa ya tsantsa kan lips ɗinsa ya ce, "Keep quiet kafin na kakkarya ki na ɓalla banza. Ni sa'an wasan ki ne? Ko kin gana miki kama da Hamma Fuad da kika raina?" Hawaye take dan riko, haka wanda take ta dan riƙewa ne dan rikon yayi mata zafi. Take suka fara zuba. "Eh mana Hamma Shiram, kayi kama da Hamma Fuad, tunda Abu da Mamani suka haife ku, kaga ai dole ne za ku yi kama." Rike kukan sa ya mamaki shegen bakinta da bai bar ta ba yake. Ƙara riƙe hannun yayi sosai ya ce, "Au, ba za ki min shiru ba ko? Wato ke yar karama da ke har kin san wani abu a jikin namiji ya burge ki ko? To ko ba ni ba, ko wani abu ne kika gani jikin Hamma kika ce ya burge ki, sai na kusa karya ki, shegiya mai idanun mayu, get out now." Sakin gunnanta ya sake ɓata rai ko yara zana ta.
Ganin ta tsaya tana kallon sa ne yasa ya ce, "Ba za ki wuce ba sai na saka belt na zane ki. An ki ƙara shiga sabga ta ki sha mamaki, na sai na karya miki hannuwa. Get out." Tuna dukan da ya taba musu yasa ta juya ta fara tafiya. Sai da ta kai ƙofar ɗaki sannan ta juyo ta ga ita yake kallo. Ransa a ɓace, kafar ta ɗaya ta sa a wajen ɗakin sannan ta ce, "Ai Hamma, idanunka sun fi kama da na mayu, kamar wani mai jin bacci. An hannuna da kake son ka balla, bakin cikin ka sai na tuka duk wani bakin cikin ka sai na tuka jirgi kuma tare da kai." Da gudu ta fita lokacin da ta kai aya. Karo ta ci da Fu'ad wanda ya taro ta yana cewa, "A'a honey, lafiya? Ina Teddy ɗin naki?" Sai da kanta sai daga hakin da take ta ce, "Ban ganta ba." Dan ta ƙara ɗiba a guji don ta san muddin ta shiga hannun Shirem sai ta sha ɗan uban duka. Sakalon Shirem ya lokacin da ta fara masa rashin kunya har ta kwasa da gudu. Kwafa ya yi tabbas zai gyara wa wannan spoiled brat ɗin kallo. Zai gyara mata zama. Kallon inda take ya ƙara yi a hankali yana mai cewa, "Lalle ma wannan yarinya. Idan ta sake shigowa sirgiza sai ta gane ba ta da wayo, dan sai ya zane ta blue black a wannan fitsarar da ta yi masa sai ta san ta yi." Yana jin sallaman Fuad bai kula sa ba, dan a ganin sa wasan da yake mata ne yasa take ganin shi ma za ta iya raina shi. Ɗaukar Teddy ɗin Fuad yayi ya ce, "Me kai wa Jasmine ne?" Ba tare da ya kalle sa ba ya ce, "Me nayi mata kuma? Ko kuma me ta yi min? Allah sai na karya yarinyar nan mutane, sai na karya yarinyar mutane tunda ba ta da tarbiyya." Kallon sa Fuad ya ce, "Kai kuma, kai kuwa ko menene ta yi maka? Ai yarinya ce kuma marainiya. Ka ringa kai zuciyanka nisa." Bai kuma ce masa komai ba dan kula su ma is pointless, dan tana marainiya sai aka ce ta ringa rashin mutunci ga manya, wallahi sai ya gyara ta. Fita ya a ɗakin ba tare da ya amsa tambayar da Fuad ya yi masa na me yake masa a ɗaki ba. Direba uku ne suka zo don kai su airport. Tunda ta hango motar da Amma Fuad ya shiga ta tafi da gudu ita ma za ta shiga. Amma sai ta ga su Abida a ciki. Kamar za ta yi kuka ganin already ma motar da Abu da Mama da Little Mimi suke ta fita, saura guda ɗaya wadda Fatush ke ciki, and san definitely ita Shirem zai shiga. "Fine girl, ko na fito ki shiga nan ɗin ne?" Kada kai ta ce, "A'a amma ku je, zan shiga na Aunt Fatush." Ba musu motar su ta ɗaga, saura nasu da suke jiran Shirem. Cikin kufta milk ya fito, kansa babu hula sai gashinsa da ya sha gyara wanda ba shi da yawa yawan nan na hauka. Tun daga nesa idan ka kalla zaka gane shekin da yake yi. Agogo yake ɗaurawa a hannunsa. Wani mugun faɗuwan gabanta ya yi, da gudu ta buɗe gidan baya ta shiga kusa da Fatush ta zauna. Kalanta Fatush ta ce, "Hala baki da gaskiya." Gyara beret ɗin da ke kanta ta yi gefe ta ce, "A'a, kawai kusa da ke nake son zama." Gaban motar ya shiga yana mai faɗin bismillah kamar an ce ya kalli mirror. Hango ta yi ta wani haɗe rai ta sha janjan baki, ga ta wani side parting na blonde hair ɗinta. Ta sako shi gefe ta ɗora beret a gefe. Direba na ƙoƙarin tada motar ya ce ya tsaya. Buɗe gidan baya ya binciko ta ya fara tafiya. Kamar za ta yi kuka haka ta fara tafiyan, dan a tunaninta ba za ta je Adamawan ba ne ba. Ita dai Fatush bin su tai da kallo, dama ta san za a rina, babu mamaki wani abin ta yi masa. A falon ya cake ta da gudu mai aikin su Baba Hadi ta ce, "Lafiya kuma Shirem?" "Lafiya baba, babu komai." Jin haka yasa ta ce to, tana tafi dai tana waigen su. Kuka Jasmine take sosai, kallon ta da kyau, gown ɗin ma da ke jikinta da kaɗan ta wuce gwiwa. "Je ki cire shegun kayan nan ki sa masu tsayi, sannan wannan yar iska beret ɗin da kika kafa kamar kafiran France, ki je maza maza ki sa hijabi dan bana son ganin shegen blonde hair ɗin nan naki. Idan kuma ba haka ba za a bar ki gidan nan daga ke sai Baba Hadi da masu gadi, wallahi kin ji na rantse." Kuka sosai take tana mai cewa, "Wallahi ni amma ba ni da hijab ko ɗaya, kuma ni wallahi na yi kyau." Bai ce mata komai ba illa zuba mata ido da yana son ya ga gudun ruwanta. Ganin ba za a iya kin zuwa da ita Adamawa ne yasa ta nufi ɗakin su ta buɗe akwatinta ta ɗauko doguwar riga baka ta saka, da gaske ba ta da hijab ɗin kamar yadda ta faɗa. Na haka ta janyo ɗan kwalinta mai V ta yafo a kai ta ɗora a wuya ta fita. Kallo ɗaya mata ya ce, "Wato ba za ki saka hijab ɗin ba ko?" Da wani sunan tsiransa ta ce, "Wallahi tallahi amma ba ni da hijab ko guda ɗaya wallahi." Ganin gaske gaske take yasa ya ce, "Naji abun kunya, kina yar musulma wai kin fito daga garin kafirai ko? To goge wannan shegen jan bakin da ke bakin ku ko na miki shegen duka yanzun nan." Kalansa ta shekeke dan ita faji take ta gashe da janjan bakin nan. "Amma dai amma ba ni kaɗai na saka jan bakin nan ba, symbol ne na classic lady." Jiya ya zai fita da sauri ta riƙo hannunsa ta ce, "Allah hamma zan goge, ka yi haƙuri." Hannu ta sa ta goge jan bakin tana mai cike da jin haushinsa. Ta bi bayansa tana matsar ƙwalla. Tun daga nesa Fatush ta gansu ta fahimci abin da ya sa ya ja Jasmine ɗin. Har suka je airport bata sake cewa komai ba. Dan wani irin haushin Shirem take ji sosai. "Fine girl, na ga kin fi kyau ɗazu," cewar Fuad. Wani kuka da take riƙewa ne ya kubce mata. Cike da kulawa Abu ya ce, "Yarinya na, me ya faru, me aka miki?" Kallon Shirim sai ta ga ya wani haɗin dan haka ta ce, "Kawai ina missing Baba Hadi ne da na tuna ita kaɗai muka bari a gida, ba dan ina son ganin Ardo da Dada ba, ai da na zauna da ita, amma yanzu dai mu tafi."
Dariya suka yi banda shirin wanda bai ga abin dariya a haukanta ba. Minti 40 suka ƙara a airport ɗin jirgin su ya isa airport ɗin. Ticket ɗin ta Fatush ta bata a seat 5B a first class, nan za ta zauna. "Wane kusa da ni, Hamma Fuad, kai ne?" Kana mata kai ya ce, "Ai kuwa ke da Hamma Shuraim ne." Sai da gabanta ya faɗa ganin yayi gaba, an ita fa ta tsakani da Allah seat ɗin kusa da window take so. Amma ko da ta hau jirgin shine zaune a gurin. Zama ta yi a kusa da shi tana mai jin babu daɗi. Amma Shurem shiru bai kula ta ba, ganin kamar bai ji ta ba ne yasa ta sa hannu ta taɓa masa cinyansa. Cire headphone ɗin da ke kunnensa ya ɗauke sauke su a kanta. A ransa yana addu'ar lokacin komawanta garin su yayi. Ta tafi kafin ya mata ɗan banzan duka. Domin ci gaba a gidansu zai mata mugun illa in ta ci gaba da zama a gidansu. Ƙasa sai da murya kamar ba ta so na kusa da ita ya ji me za ta ce, ta ce, "Hammana, dan Allah ka bani gurin mana na zauna, saboda ka gani fa in dai na zan hau jirgi to seat ɗin window nake zama. Ka bani seat ɗin ka dan Allah na zauna, sai ka dawo nawa. It won't cost you anything. A idan dai zaka ja a seat ɗin window na ne, zaka je a nawa. Inda zaka je a seat ɗin window nan zaka je a nawa seat ɗin. I just wanna see the view. An yawa na ce idan zaka tashi ɗin kafin ka zauna ka kai ni cockpit mana. Na san tunda captain ne kai yanzu, maybe ka san wani. Na dai kosa na fara shiga cockpit ɗin jirgin nan, kai na tsaye ni ma. Maybe idan an yi sacking ɗinka time ɗin na zama mai taimaka maka a dawo da kai, saboda zan zama captain mai kyau." "You must be very stupid. One, idan kika sake mun magana sai na fasa miki baki. Two, idan har ki sai kin kalli view ne zaki rayu, to ki mutu. Three, one more pin from you sai na cilla ki ta window don ubanki." Yadda ya ce "don ubanki" ya shige ta sosai, and it came unexpectedly, don haka ta ce, "Ubana fa kace, Hamma? Daddy fa kake nufi?" Sai wi ta fara kuka an zagar mata daddy. Tsaki ya mai da headphone ɗinsa cike da ƙosawa ya je inda za su rabu da wannan ilma na da yarinyar. Wai ai sacking ɗinsa, wannan yarinyar ba ta da tarbiyya da kunya ko kaɗan. To masu sauraro, a nan za mu kwana. Kasance da ni a kashi na gaba domin jin yadda wannan tafiya Adamawa za ta kasance. Mu kwana lafiya.